Abu na biyu da malamai suke ambatawa, kasancewar mace ita ce jagaba gurin kula da kai komo na cikin gida da kafuwar cikin gidan. Miji nashi ya fita ne ya je ya nemo ya kawo. Amma me yake gudana a cikin gidan, sirrin gidan ciki da waje, waye shiga waye fita, waye ya daidai waye bai yi daidai ba, a gurin wa za a same shi? A gurin mace. Da haka in ta ginu akan abubuwa na alkhairi, ta kintsu, ta samu fahimta, ta yi riko da amana, ta san nauyin da Allah ya ɗora mata, to wannan gidan ana sa ran cewa zai ginu akan abin da ake so ya ginu akai. Amma idan ya zamanto cewa wannan macen bata tarbiyyantu da abin da ake buƙata ba na tarbiyyantarwa ta addini, to za ta cutar da wannan gida, za ta cutar da mai gida, za ta cutar da 'ya'yan cikin gida, domin za su yi ba daidai ba, ta kasa nuna musu ba daidai ba, ba kuma za ta ɗaga ba daidai ɗin nasu ba gurin inda za a nuna musu cewa ba su yi ba daidai ba, saboda tana goya musu baya akan abin da suke yi na rashin kyautawa. In ya zamanto bata san me take yi ba, bata san ya za ta sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mata ba, shi kanshi mijin sai an samu tawaya ta ɓangaren setuwa da daidaituwar al'amuransu. Sannan suka sake cewa mace ita ce wadda take sana'anta mazaje. Duk wani wanda ya cika ya tumbatsa a duniya, ko menene matsayin da ya kai, dole sai da ya biyo ta hannun wa? Ta hannun mace. Tun yana ɗan ƙaraminsa bai san ma ina yake a duniya ba, a hannun mace yake. Ya ci ya sha da bukatun rayuwa ta ɗan adamtaka duka yana ƙarƙashinta. Yana ɗan tasawa kaɗan za a ce wannan bari a kai shi ko nursery school ko wani abu makamancin haka. Julli ko galibin malaman da suke koyarwa a wannan mataki mata ne. Kamin ka ga an sa namiji yana kula da 'yan play group zai yi wahalar gaske, saboda an san ɗabi'arsa da yanayinsa zai yi wahala ya ɗauka. Da haka yana nan a hannun mace, yana nan a haka a haka a haka har ya kai bigiran da zai kai. Sanda ya zama namiji cikakke ake ga ya tsaya da ƙafafunsa, sai a ce shikenan bari an ƙyale ka ba kai ba mata, a hannun wata macen zai sake faɗawa. Da haka dai ita kam idan ta nagartu, to za ta ɗora namiji ta seta shi akan abin da ke nagartacce. Shi yasa tarihin musulunci cike yake da magabatan mata na ƙwarai waɗanda suka tarbiyyantar da 'ya'yansu akan tarbiyya ta addini, suka tsaya akan su sai da suka ga sun zamanto nagartattu ababen buga misali, wanda har yanzu muke amfana da irin tagomashin wannan hidima da suka yi da sadaukarwa da kuma sauke abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora musu na haƙƙoƙi.